أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na ƙamshin aljanna, wanda yake zo muku daga wannan gidan TV na Alwilaya Hausa. Kamar yadda ya gabata a cikin wato ainihin shirye-shiryen da muka gabatar a cikin wannan shiri, mun ɗauko magana akan ainihin ita ziyara ta al-ma'sumun alaihimussalam, wanda muka yi bayani dalla-dalla akan hikimomi na ita wannan ziyara ɗin, kuma mun kai ga natijoji masu yawa akan ainihin ita ziyara ɗin. A zaman da ya gabata mun kai zuwa ga natijoji ko kuma ainihin hikima ta ziyarar ma'asumai alaihimussalam, wanda daga ƙarshe muka yi magana akan cewa baya ga duk waɗancan ma'anoni da kuma natijoji da muka kai zuwa gare su na wato ainihin ita wato ziyara, to kuma kasancewar tsarki da kuma ƙima da daraja da su kansu masumai suke da ita a wurinmu, to iya wannan kaɗai ya isa ya ba mu dama ya zamanto cewa mun je makwancinsu mai tsarki domin ziyartar su da kuma girmama su. Ko da iya wannan kaɗai ya zamanto ita ziyara ɗin tana da shi, to ya wadatar da mu akan cewa wato ainihin mu je, wato ya isa ya ba mu hujja da kuma wato ainihin ƙarfi na zuwa a ziyarar su waɗannan wato tsarkaka waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su, wanda suka zama haske a cikin ita wannan duniya da kuma haske a gobe kiyama in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. To, a yau cikin wannan zama insha Allah za mu yi magana akan kasancewar ziyara. Mun yi magana akan cewa ita ziyara, zuwa ka je makwanci da gangar jiki sannan ka yi ziyara, to tana da wato ainihin rukunai da sharuɗɗa wanda ya kamata a ce an karɓi ziyarar mutum to sun samu cika, saboda zuwa ɗin yana taimakawa wajen halartowar zuciya da kuma wato ainihin samun nutsuwa a wannan bigire na makwanci na a'imma alaihimussalam ko na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, don mun buga waɗannan misalai ɗin. To a yau muna so mai magana ne akan cewa idan mutum to bai samu damar kuma zuwa ba fa, shin ita ziyara ɗin nan ta a'imma alaihimussalam ko ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ko sai ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha ya taƙaiti ne, ta taƙaiti ne kawai da sai ka je wannan bigire ko kuwa a'a? To a nan kowa ya sani cewa ba kowa ne ba Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi dama domin ya je wannan makwanci, tunda guri ne wanda yake yana da nisa daga wato inda wasu suke rayuwa, musulmai da yawa a wannan zamani namu da muke rayuwa. A misali mutum ya ce zai je makwancin Al'imamun Rida salawatullah salamu alaihi a Mashhad, wato a ƙasar Iran kenan. To wannan zai zamanto cewa yana buƙatar kuɗin jirgi, yana buƙatar biza da sauran shirye-shirye da abubuwa da suka yi kama da wannan. Sannan idan ya je ziyara ɗin, ƙila yana buƙatar makwanci wanda Zai ɗau haya domin ya yi iya kwanakin da yake so ya yi. Hakanan idan mutum yana so ya je Madina ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, wala Allah ƙila kana daga Najeriya ko wata ƙasa ta Afirka, to zai zamanto cewa kana buƙatar waɗannan abubuwa da muka faɗa. Hakanan idan kana so ka je ƙasar Iraki, wato inda makwancin a'imma alaihimussalam yake, Amirul Mu'minin salawatullahi wa salamu alaihi da al-Imam al-Hussein da sauran a'imma da suke a Iraki, to wannan zai kallafa mutum ya sanya dole sai ya buƙaci waɗannan muƙaddimomi da muka faɗa, wanda kuma a yanzu ba a kowa ne yake da wannan dama ɗin ba. Balma ko da a zamanin daɗin ne, tunda za ta zamanto in yanzu sai ka biya kuɗin jirgi ko mota ko jirgin ƙasa ka tafi, kuma ka je ka ɗau hotel da sauransu ka zauna. To a dama shi ma duk dai tsarin haka ne, illa iyaka da wace wasila ake zuwa ake yin tafiya mai nisa, ƙila ko raƙumi ne ko doki ne da sauransu, da guziri na kan hanya da kuma sanin hanya ɗin ma ita kanta a da, wadda ina ne masaukinka na farko, ina ne na biyu, har zuwa ka shiga shi garin ko ƙasar da kake so ka je. Wannan da abubuwa ne waɗanda suke bayyanannu daga zuwa ita ziyara. To a nan maimakon mutum ya ce a to shikenan yanzu babu wannan dama ɗin, to zai zamanto a ba haka ba ne. A'imma salawatullahi wa salamu alaihim sun koya mana wato ainihin ziyara ta a'imma, musamman ma Abi Abdullahi Hussein daga nesa. Ita ce ake ce mata ziyara min bu'ud, wato ziyara daga nesa, wanda duk inda kake a faɗin duniyan nan ta Allah subhanahu wa ta'ala, to zaka iya ziyartar ɗaya daga cikin wato al-ma'sumun alaihimussalam, tun daga kan ma'aiki har zuwa sahibul asri wa zaman. To kaga kenan a nan bata taƙaita cewa a'a dole ne sai na je ba, tunda na'am da gaske kamar yadda muka faɗa, zuwa ɗin yana ka ganka ga ka ga imami, ka ganka wato ka ganka cikin wannan wato yanayi na alfa na wato ainihin farin ciki da nutsuwa da kuma wato samun wani huduri, wato zuciyar mutum ta zo wato ta karkato zuwa ga ainihin wanda ta je ziyarta da kuma sanin matsayinsa da sauransu, kamar yadda muka faɗa a baya. To yana taimakawa wajen wato samar da muƙaddima mai kyau wajen ita kanta yin ziyara ɗin. Mutum ya san cewa to yanzu fa ya zo wajen wato ainihin mai abin, wato mai girma da ɗaukaka wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa. To kaga wannan zai taimaka. Mun taɓa buga misali kan cewa yanzu ko da za ka je ziyara wani misali, wani babban mutum ne ko wani shugaba ne ko wani mai kuɗi ne ko ɗan siyasa ko wani babban malami, to zai zamanto cewa yanda za ka, ko da ta waya ne, wala Allah ta iya yiwuwa yanda za ka yi waya da shi ta waya, magana da shi ta waya, to wala Allah ƙila idan ka je gaban shi za ka yi wannan maganar da shi, to za ta zamanto ta canja kaifiya da kuma yanayin yanda za ka yi magana ɗin. Wala Allah ƙila da baka taɓa ganin shi ba, wala Allah ƙila da kaza da kaza da kaza. Shi ne ma kamar yadda malamai da yawa suke gaya mana kan cewa idan wato ainihin idan mutum ya zo sallah, da wace irin shiga ya kamata ya yi, har wasu sukan sifanta da irin waɗannan misalan cewa misali yanzu ka kaddara cewa za ka je ganin wani babban malami ne ko wani babban wato ainihin mai mulki ne kamar shugaban ƙasa misali ko wani, kaga ai ba kowane kaya, misali kayan da ka je gona da su, kayan da kake aikin ka na yau da gobe na neman halas da su, wala Allah ba lalle ne ka je da su ba, musamman ma idan ya zamanto zuwan ikhtiyari ne, wato kai ne ka je da kanka ba kai ka aka yi ba, to za ka je ne da shiga da hai'a mai kyau. To a daidai wannan lokacin za ka yi masa magana ne bisa ƙadarin shi da ɗaukakar shi da girman shi, shi wannan mutumi ɗin. Amma wala Allah ƙila in a gefe ne, to zai zamanto cewa ba a kusa da shi kake ba, maganar da za ka yi da shi ko kuma za ka yi da shi ko ta waya ko ba da saƙo da sauransu, to zai zamanto daban. To shine a mahdar na Allah subhanahu wa ta'ala, a halarar Allah subhanahu wa ta'ala, idan ka zo za ka yi ibada, to za ka yi ne la aƙalla ko da irin wannan ne, balanta ma ya kamata Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto cewa mun fifita shi akan komi. In ba za mu iya zuwa wajen sarki da abu kaza da kaza da kaza ko shugaba ba, to ya kamata a halara ta Allah subhanahu wa ta'ala ma ya zamanto cewa mun kiyaye wannan ka'ida din. To haka zuwa wajen kaburbura da kuma makwanci na a'imma alaihimussalam suke, lokacin da ka je, to zaka wato ainihin zaka je hudurin kaman kana gaban shi ne hakikatan, kana ganin shi yana ganin ka. To wannan shine zai sanya zuciyar mutum ta fi dage da kuma kusantowa din. To amma kamar yadda muka faɗa, idan bai samu ba, to zai zamanto cewa a su wato ainihin a'imma salawatullahi wasalamu alaihim sun koya mana wannan ziyara din daga nesa. Wata ziyarar zaka ji an ce ka yi ta duk ranar Juma'a, wata a lokaci kaza da sauransu dai. Kamar yadda muka san cewa akwai addu'o'i da yawa na ko kuma ziyarori da yawa na ranakun Idi, musamman ma ziyarar Abu Abdullahi Hussein, wanda za ka ga ranar Idi ana cewa misali a duk inda kake, ko ka hau misali saman gidanka, musamman a wancan zamanin na da, saman gida wani guri ne wanda ake iya hawa, wala Allah ƙila a yi wasu buƙatu kaman ajiyar wasu abubuwa ko kuma hutawa ko ibada. To za ka iya hawa saman gidanka ka fuskanci ainihin alƙibla ko kuma ka fuskanci inda nahiyar da shi imami yake, ya zamanto cewa ka ziyarce shi da wannan ziyara ɗin. Hakanan misali za mu ga cewa kamar ranar Juma'a muna da wato ainihin ziyara ko ana kiranta du'a'un nuduba. To amma dai duka abu ne a haɗe, ziyara ce ta sahibul asri wa zaman wanda muke karanta ta mafi yawanci safiyar Juma'a misali ko daren Juma'a da dai sauransu. Musamman safiyar Juma'a, ya zamanto cewa mutum ya fuskanci wato ainihin ita wannan ziyara ɗin wadda take da falala matuƙar gaske daga wato ta akan sahibul asri wa zaman ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. To wannan kenan. Saboda haka wannan tun da dama mun faɗa cewa ainihin asalin ita ziyara shine wannan samun tawajjuhi ɗin, ba wai zuwan ne shine tawajjuhin ba, ita shi tawajjuhin wato ainihin kawo zuciya, karkato da zuciya zuwa ga shi wanda kake so ka ziyarta, to shine asali da asasi. Amma shi kuma zuwa muƙaddima ce mai kyau wadda take sanya ka ya zamanto ka kuma ta taimaka wajen samun hudurul qalbi ɗin. To wannan kaga kenan ko daga nesa za a iya samun wannan hudurul qalbi, ko da ko da daraja ne wadda take ƙasa da wadda inda mutum ya je can. Wannan kuma sannan shi ma ya danganta da kuma shi ma kanshi mai ziyara ɗin da irin ƙoƙarin shi da ƙwazon shi wajen tarbiyyantar da kanshi a halarto da zuciya a lokacin ibada ta Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ziyara ta wato ainihin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi da kuma a'imma alaihi wassalam. To wannan kenan. Saboda haka a nan kaga za mu iya cewa ma kenan shi manufa wajen ziyarar masumai alaihi wassalam a cikin sakafar musulunci, musamman aka dawo ɓangaren mabiya makarantar Ahlul Baiti alaihi wassalam, za mu iya takaita ta a cikin al'amura guda biyu. Na farko, ita kanta lafazin ziyara ɗin, lafazin ziyara, abinda kuma muke nufi da shi in muka ce a ziyara, wato muka ce muka ɗauki wannan kalma a ziyara ko ziyara, to shine zuwa ga makwantu na a'imma alaihimussalam domin a yi tawassuli, a yi ziyara, samu tsarkin wato ainihin zuciya da dai sauran abubuwa waɗanda ɗan adam yakan iya samu a wannan guri ɗin. Wani lokacin ma'anar farko kenan. Wani lokacin kuma za mu iya cewa a su nusus ɗin ne, wato ainihin in muka ce ziyara, Za mu iya cewa muna nufin nusus, wato ainihin hadisai da ruwayoyi da suka zo mana daga a'imma alaihimus salam, waɗanda suke bayani akan ziyara da yanda za ka yi ta, kuma da yanda wato ainihin za ka fuskanci imami, da ƙa'idoji da sharuɗɗa da kuma matsayin shi imami ɗin alaihi salam wajen ita ziyara. Kaga kenan muna da ma'ana guda biyu. Ma'ana farko, in muka ce ziyara, muna nufin ziyara ka ɗauki ƙafa ka tafi ka je a wannan guri mai tsarki domin ziyara. Ma'ana ta biyu kuma shine nassoshi da muka samu daga a'imma alaihimus salam na ita wannan ziyara. To wadda kuma mun, kamar yadda muka faɗa dai, kuma muna sake maimaitawa domin ita wannan ma'ana ta tabbata ta ƙara samun ƙarfi, shine kaso na farko, wato ma'anar farko ita ce wadda tafi falala da kuma lada da kuma samun irtibaɗi da a'imma alaihimussalam. Wannan kenan. Shi kuma ɓangare na biyu shi ma yana da ƙimar shi da darajar shi a karanta wannan ruwayoyi da sauran nassoshi wanda suka zo da sunan ziyara. Saboda haka to wannan shine da yawa zaka ji in mun ce ziyara, wala Allah a nan duka ma'ana bin a cikin wannan shiri ɗin. Wani idan a cikin wannan shiri ɗin zai zamanto duka wani lokacin muna nufin waccan, wani lokacin kuma muna nufin wannan, kamar yadda muka yi bayanin su dalla-dalla. To wannan kenan. Saboda haka idan mutum bai samu dama ba zuwa ga ziyara, wato zuwa da ƙafa ko zuwa da wato ainihin gangar jiki, to wannan ita ma hanya ce ta wato ainihin wadda za mu samar da ita wannan lada ɗin. Kamar yadda muka faɗa, wannan ƙa'idojin da muka faɗa a baya na hikimomi da wato ainihin natijoji da ake samu a kan ziyara ga wanda ya je da gangar jiki, to haka dai kuma su ne dai waɗannan hikimomi da wato ainihin natijoji da ake samu da falsafa da ake samu a ita kanta ziyara ta wato ainihin su nusus, wato nassin alfazi, wato maganganu na ruwaya da suka zo mana waɗanda suke koya mana ziyara. Kamar yadda mun sani a'imma alaihimus salam sun ta a cikin wato abubuwan da suka koyar wa mabiyansu, to akwai mas'alar ziyara, akwai mas'ala ta ziyara. Saboda in muka duba za mu ga cewa sun koyar da addini, sun koyar da tauhidi kamar yadda muka faɗa shi ma a baya, sun koyar da tauhidi, sun koyar da ahkam, wato hukunce-hukunce na shari'a, sun koyar da akhlaq. To kuma ɗaya daga cikin abin da yake umda, wato ainihin yana ginshiƙi da tushe wanda suka mai da hankali a kan shi, shine mas'alar ziyara. Saboda abubuwan da muka faɗa a baya akan me ma ziyara ɗin, me yasa kuma mu muke ziyara. Hakanan kawai misali yawo ne, ko kuma a'a dan mu je mu sallama ne, ko kuma akwai wata ma'ana wadda muka faɗe ta a ciki, muka ce akwai jaddada bai'a da kuma riƙo da wannan a wato ainihin hanya da tafarki nasu, musamman a cikin ziyarorin al-Imam al-Hussein alaihi salam. Ko mun faɗa cewa duk wanda ya ziyarci na farkon mu kaman ya ziyarci na ƙarshen mu ne, wato duk ɗaya in ka ziyarta, ka ziyarci ma'aiki, to ka ziyarci kaman dukan a'imma ne. Haka nan gabaki ɗaya in ka ziyarci ɗaya daga cikin a'imma kaman ka ziyarci sauran ne da ma'aiki da sayyida salawatullahi wa salamuhu alaiha. To duk wannan ma'anar duka yana ɗauke da kuma ita kanta ziyara ɗin da kawai zaka zauna daga nesa ka karanta. Duk wannan ma'anar tana wato indibaƙi, wato tana gaskatuwa akan wannan ziyarar ta daga nesa in mutum bai samu damar zuwa ba. To wannan kenan, insha Allah a nan za mu dakata a cikin wannan zama, sai kuma zama na gaba insha Allahu za mu ci gaba da kawo abin da ya samu a cikin wannan shiri na ƙamshin aljanna. Har zuwa lokacin zama na gaba nake cewa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.